Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da warhaka, ga kanun labaran duniya. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudurin doka da ke neman ƙayyade wa'adin shekaru shida-shida akan mulki ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Gwamnatin mulkin sojin Mali ta naɗa Janar Abdullahi Maiga a matsayin sabon firaminista kwana guda bayan dakatar da Choguel Maiga da gwamnatinsa. Masu adawa da salon mulkin mallaka da suka hito daga sassa daban-daban na duniya sun gudanar da taron su a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta buƙaci kama Netanyahu da wasu jagororin ƙungiyar Hamas. To yanzu ga labaran yadda suke. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da kudurin dokar da ke neman bayar da damar wa'adin shekaru 6 a kan mulki ga shugaban ƙasa da gwamnoni. Kudurin dokar, wanda 'yan majalisu 34 suka gabatar da shi, ya buƙaci a gudanar da zaɓukan gwamnoni da na shugaban ƙasa a rana guda. Dangane da wannan batun muka tuntuɓi Dr. Sa'idu Ahmad Dukkuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya, ka kuma tsokacin da ya yi.
Watsi da majalisa ta yi game da buƙatar a maida zangon mulki shekaru 6 falle ɗaya shi ne daidai, kuma shi ne abin da bai zo da mamaki ba, saboda 'yan siyasa da yawa za su samu kansu a tsaka mai wuya. Alal misali, daga yaushe za a fara wannan shida? In ka ce daga yanzu ne, to wasu sun riga sun shekara ɗaya, don haka za su samu shekara 7 kenan, wanda kuma wannan tsarin mulkin bai tanadi haka ba, wanda ake so a yi in an masa kwaskwarima bai samu haka ba. Idan ka ce daga 2027, to akwai waɗanda sun riga sun shekara 4 suna da burin su ƙara wata huɗun, don haka zai zame musu can kare idan aka ce za a dawo shekara 6, saboda zai zama ya da su daga tsarin, don in suka nemi shida sun riga sun yi huɗu, ya zama sun yi 10 kenan.
Sa'idu Ahmad Dukawa ke na masanin siyasar ƙasa da ƙasa a Najeriya. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta yi kira kan faɗakar da mutanen arewacin Najeriya game da muhimmancin kare kansu, gani yadda matsalar tsaro ke taɓarɓarewa a yankin. Da yake jawabi a taron kwamitin zartarwa na ƙasa na ƙungiyar, shugaban ACF Muhammad Mike Usman ya koka kan yadda hare-hare, satar mutane da kisan gilla suka zama ruwan dare a yankin. Mike ya buƙaci shugabanni da masu ruwa da tsaki da al'umma su haɗa kai wajen magance matsalolin. Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna damuwarta kan yadda 'yan bindiga da ake zargi sun shigo daga ƙasashen Mali da Burkina Faso, waɗanda ke aiki ƙarƙashin ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa, suka mamaye wasu jihohin arewacin Najeriya da su haɗa da Kebbi, Sokoto, Kaduna, Neja da ke arewa ta tsakiyar ƙasar. Mun tuntuɓi Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, masanin tsaro a ƙasar, kan yadda ayyukan 'yan ta'adda ke ƙara bazuwa a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya mana.
Wannan abu ne mai saukin gaske, ba don komai saboda cewar sun ga cewar kamar 'yan Boko Haram suna cin karensu ba babbaka yankin Maiduguri da Yobe da wasu ɓangare a Taraba da Adamawa, suna nasarori, duk abin da suka so kusan shi suke yi. To sannan arewa maso yammacin tarayyar Najeriya shi ma dai a san makal in ji bare bare, su kama jami'an tsaro su kona, su kama motocin jami'an tsaro su kona, su shiga garuruwa su ƙwace musu dukiyoyinsu. Wannan gaskiya wani abu ne wanda shi zai ƙara jawo wasu ma waɗanda misali a da ba su da ƙarfin gwiwan su zo su yi ta'addanci, za su shiga cikin ta'addanci saboda ganin cewar kamar an gaza a ƙasar, ba a ɗaukar matakan da ya kamata a ce an ɗauka akan duk wanda ya tada ƙayar baya na hukunta shi daidai da laifin da ya yi, a yaƙe shi, a hallaka shi, a magance. Saboda haka idan aka ce wasu baƙi daga wasu ƙasashe sun shigo, wannan ba abu mamaki ba ne. Sannan ne idan su a majalisar dattawa suka yi ƙoƙari, suka yi abin nan, suka yi shi da gaske, aka kuma daina siyasantar da al'amarin tsaro a tarayyar Najeriya, to muna sa ran za a yi nasara kuma za a samu sauƙin al'umura.
Kyaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya, masanin harkokin tsaro a Najeriya. Fitaccen lauya kuma mai fafutukar kare hakkin ɗan adam Barista Ahmad Hikima Abba Hikima ya jagoranci maka ministan Abuja Nyesom Wike a gaban kotu. Abba Hikima ya ƙara da cewa hakan kuma sun haɗa da gwamnatin Tinubu da sufetan 'yan sandan ƙasar a ƙarar da suka shigar a gaban kotun da ke Abuja. A bidiyon da Abba Hikima ya wallafa a shafin sa na Facebook, wanda ya ɗauka daga gaban babbar kotun tarayya, ya bayyana dalilan shigar da korafin kan hukumomin Najeriya da na gwamnatin tarayya a gaban kotun, inda ya yi bayanin cewa jami'an 'yan sanda da sauran jami'an hukumar gudanarwa Abuja suna cin zarafin 'yan arewa da ke cin rani a Abuja.
Jamhuriyar Nijar ta karɓi bakoncin wani babban taron ƙungiyoyin fararen hula daga faɗin duniya waɗanda ke nuna goyon bayansu ga ƙungiyar ƙasashen Sahel. Wannan na zuwa ne bayan da ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso suka dage kan tsayawa cikin ƙungiyar IS da kuma ficewa daga ECOWAS. Taron dai ya haɗo 'yan ƙungiyoyi daga ƙasashe sama da 20 kuma yana nufin ƙarfafa ƙasashen Afirka gwiwa wajen tsayawa da ƙafafunsu. Guda daga cikin 'yan gurgumayar da suka halarci wannan taron, Hashimu Masallaci, ya yi mana tsokaci a kai.
Makasudin wannan taron da yake an yi muna cikin Alliance ta Etat du Sahel, wannan to ya kasance an yi taro ne manuwa ɗaya ni an manuwa ɗaya, ma'ana gwagwarmaya wadda Thomas Sankara ya yi da sauran mazaje ire-iren su Raul Castro. Bisa ga wannan makasudi, ba za ka yarda ba ka bautata ma Turawa, za ka yi milki ne na karan kanka, za ka yi milki ne na kishin ƙasarka, musamman ma mu da Afirka mun ana yin magana ne kan kishin matsayinmu na 'yan Afirka, mu yi kishin kanmu, mu tsaya ga bisa ga ƙawahuwanmu. In ka ɗauka kaga ai misali a kwanan baya an yi ba da kama medai ta na gwarzo na gwarzayen mazaje waɗanda sun kai aiki wanda ake ce ma Sarauniya Mangu, wadda ta yi yaƙi da Turawa, musamman ma mazaje na Nijar waɗanda ya zan dukkaninsu sun yi yaƙi da Turawa, ko kuma in ce da manufan mulki na Turanci haka.
Hashimu Masallaci. A yau Alhamis Majalisar Sojojin Ƙasar Mali ta naɗa Janar Abdullahi Maiga a mukamin Firaminista domin maye gurbin Choguel Maiga wanda aka kora kwana guda bayan ya soki majalisar soji. An naɗa Manjo Janar Abdullahi Maiga ne Firaministan wanda babban sakataren fadar shugaban ƙasar ya karanta. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
A baya dai Abdullahi Maiga ya kasance mai magana da yawun gwamnatin sojan Mali, yana ɗaya daga cikin fitattun fuskokin gwamnatin mulkin soja wanda ke da alhakin karantawa da kuma ba kasafe ba yana bayyana mafi yawan sanarwa da masu riƙe da madafan iko ke yi. An haifi Janar Abdullahi Maiga a ranar 12 ga watan Mayun shekarar 1981, ya kuma riƙe mukamin hafsan sojan Mali, mai magana da yawun gwamnatin ƙasar. An naɗa shi firaministan Mali na wucin gadi a ranar 21 ga watan Agustan 2022. Janar Abdullahi Maiga ya kasance a rundunar jandarmeri, wanda runduna ce da ke tabbatar da doka a tsakanin farar hula, kuma wani ɓangare ne na sojojin ƙasar ta Mali. Sabon firaministan Mali, Janar Abdullahi Maiga, ya yi karatun diplomasiya da dokokin ƙasa da ƙasa a Algeria. Ya karanci manufofin tsaro na ƙasa da ƙasa a birnin Paris na ƙasar Faransa. Sabon firaminista yana da digiri na uku a tsaro na ƙasa da ƙasa daga jami'ar Jean Moulin Lyon 3. Bayan soma karatu a fannin digiri na kasuwanci, sabon firaministan ƙasar ta Mali ya rubuta ƙasida akan amincin ECOWAS don tabbatar da zaman lafiya da tsaro.
Gwamnatin sojin Burkina Faso ta karɓe kadarorin mutane da ƙungiyoyi aƙalla 100 da ta zarga da hannu ayyukan ta'addanci na tsawon watanni 6 za a yi sabuntawa. To babban mai shigar da ƙara na kotun hukunta mai laifuka ICC Karim Khan ya buƙaci Libya da sauran ƙasashe su taimaka wajen kamo wasu mutane shida da take nema ruwa a jallo bisa zargin su da aikata laifukan kisan gilla da sauran laifuka a wani gari da ke yammacin ƙasar bayan gano kaburbura a yankin a shekarar 2020. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Karim Khan ya shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar a shirye yake aiki da gwamnatin Libya da al'ummar ƙasar da sauran ƙasashe mambobin kotun ta ICC da ma waɗanda ba mambobinta ba wajen kamo waɗanda ake zargi. Tun a watan Oktoban da ya gabata ne kotun ta ba da umarnin kamo Abdulrahim Alkani da Makhluf Mauna da Nasir Allahsa da Muhammad Salim da Abdulbari Al-Shaqiqi sai kuma Fatahi Al-Zinkal. Khan ya ce uku daga cikin waɗanda ake zargin 'ya'yan ƙungiyar Alkinait ne, yayin da ragowar ukun kuma jami'an tsaron Libya ne. Ita dai kotun ta ICC ba ta da jami'an 'yan sanda nata, sai dai ta dogara ne wajen amfani da ƙasashe mambobinta 124 wajen kamo waɗanda take nema ruwa a jallo. Babban mai shigar da ƙaran ya ce ya gana da waɗanda aka ci zarafinsu da suka fito daga yankin Tarhuna, kuma sun shaida masa irin yadda aka azabtar da su.
Jagororin manyan jam'iyyun adawa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo su yi kira ga magoya bayan su da su hito zanga-zangar adawa da shirin shugaban ƙasar Felix Tshisekedi na fasalta kundin tsarin mulki. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugabannin jam'iyyun adawar da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila da tsoffin 'yan takarar shugabancin ƙasar Martin Fayulu da Moise Katumbi ne suka yi kira ga magoya bayan nasu da su gudanar da zanga-zangar adawa da shirin shugaba Felix Tshisekedi. A watan da ya gabata ne Mr. Tshisekedi Ya sanar da shirin kafa wani kwamitin ƙasa a shekara mai zuwa wanda zai rubuta sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da ke tsakiyar Afirka. Lamarin da ya tada hankalin 'yan adawa da ke zargin wani ƙoƙari ne na tsawaita wa'adin shugabancin ƙasar. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar ranar Laraba, gamayyar jam'iyyun adawa ta hannun kakakin jam'iyyar Kabila, Shadary Ramazani, sun ce matakin shirin zagon ƙasa ne ga demokradiyya. Shugaba Tshisekedi ya sha sukar kundin tsarin mulkin ƙasar da ake amfani da shi a halin yanzu, yana mai cewa bai dace da zamani ba, inda 'yan adawa ke nuna damuwarsu cewa shugaban ƙasar na ƙoƙarin sauya wa'adin shugabancin ƙasar na shekaru biyar biyar sau biyu don ci gaba da zama a madafun mulki.
Majalisar Dokokin Masar ta amince da wata doka da ke fayyace 'yancin 'yan gudun hijira na samun mafaka a ƙasar. Wakilin sashen Faransanci na RFI ya ce kwararar 'yan gudun hijirar Sudan da ke tserewa rikicin da ke faruwa a ƙasarsu shi ya ingiza hukumomin Masar wajen samar da dokar. Kayan haka dai 'yancin mafaka ga 'yan gudun hijira batu ne da gwamnatin Masar ke kula da shi da sanya yawun hukumar kula da 'yan gudun hijira ta HCR. A watan Yunin da ya gabata, Amnesty International ta bayyana kaduwar ta kan yadda hukumomin Masar ke wuce gona da iri wajen kame tare da tusa ƙeyar baƙi. Ana sauraron waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. To a ɗazun nan ne kotun hukunta mai laifuka ta ICC ta bayar da sammatin a kamo mata Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da tsohon ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant da kuma ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar Hamas Muhammad Deif Al-Masri a bisa zarginsu da aikata laifukan yaƙi a yaƙin Gaza da kuma hare-haren ranar 7 ga watan Oktoban da suka haddasa ɓarkewar yaƙin. Tare da ni Nura Ado Suleiman da yanzu haka yake bin diddigin wannan labarin. Malam Nura, barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari, Malam.
Wanne hali ake ciki kuma menene ƙarin bayani game da wannan sammaci?
To babban halin da ake ciki dai shine tsokaci ko kuma martanin da ɓangarori da dama daga sassan duniya suke yi, kama daga ƙasashe da kuma manyan hukumomi. To bari mu fara da ƙungiyar ƙasashen Turai ta EU, wanda ta hannun babban jami'in diflomasiyyar ta Joseph Borrell ta bayyana cewa ya kamata a yi wa wannan sammaci biyayya a kuma mutunta shi. Sai kuma ɓangaren Isra'ila, inda shi Prime Minister Netanyahu yake cewa wannan tsantsar nuna ƙiyayya ce ga Yahudawa, dama an yi tsammanin haka daga gare shi. To shi kuwa shugaban Isra'ila, kasan shi Prime Minister daban dama da kuma shugaban ƙasa daban, bayyana wannan rana yayi a matsayin wato baka ga 'yancin ɗan adam, yayin da shi kuma jagoran 'yan adawar Isra'ila Yair Lapid ya kira sammacin na ICC a matsayin goron kyauta ga ta'addanci. To daga gabas ta tsakiyar, Jordan ita ce ta fara yin tsokaci akan wannan sammaci da aka bayar, inda ita ma kamar ƙungiyar tarayyar Turai EU ta ce ya zama dole a yi biyayya ga wannan sammaci da ICC ta bayar, domin Falasɗinawa sun cancanci a bi musu hakkin irin ukubar da suke sha a yankin zirin Gaza. To a nata ɓangaren Faransa ta ce a halin yanzu ta zurfafa nazari kan umarnin da ICC ta bayar na a kamo mata Prime Minister Netanyahu, domin abubuwan da kaji ya zo ya biyo baya na ta fuskar shari'a. A lokacin kuma da manema labarai suka tambayi ma'aikatar harkokin wajen Faransar kan ko idan Netanyahu ya shiga ƙasar za su kama shi, sai ta ce akwai sarƙaƙiya a cikin wannan lamari, ba za ta bayar da amsa yanzu ba.
Tun Nura Ado Suleiman, a gaishe ka, za ka yi mana ƙarin bayani daga baya. To Rasha ta harba makami mai linzami mai cin dogon zango a birnin Dnipro na Ukraine a wani hari da ta kai a wannan Alhamis, kamar yadda rundunar sojin saman ƙasar ta bayyana. Karo na farko kenan da aka yi amfani da wannan makamin da aka ƙera shi don kai hare-haren nukiliya na dogon zango. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Harin, idan aka tabbatar da shi, zai nuna yadda tankiya ke ta'azzara a wannan yaƙin da aka shafe watanni 33 ana gwabzawa, bayan da ita ma Ukraine ta harba makami mai linzami da ta samu daga Amurka da Birtaniya cikin Rasha a wannan makon, duk da kashedin da Rasha ta shayi. Ƙwararru a fannin tsaro sun ce zai kasance karan farko da aka yi amfani da makami mai linzami da ke cin dogon zango, makamin da aka ƙera don harba makaman nukiliya zuwa nesa. A wani saƙon bidiyo, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce gudu da tasirin wannan makami ya nuna cewa Rasha ta harba makami mai linzami mai cin dogon zango, wanda a turance ake kira Intercontinental Ballistic Missiles. Rundunar sojin saman Ukraine ta cikin wata sanarwa ta ce an harba makamin ne daga yankin Astrakhan na Rasha, mai nisan kilomita 700 daga Dnipro na tsakiya maso gabashin Ukraine, sai dai bata yi bayani ko makamin na ɗauke da nukiliya ba. Da aka tambaye shi akan sanarwar sojin saman Ukraine, kakakin fadar Kremlin.